Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mai karatu, mun zo zama na uku a inda za mu ɗaura a littafin na mai taken Duniyar Electronic da Hausa. Idan ka san baka cikin makarantar nan, ka yi ƙoƙari ka je YouTube Shaukat Computer, ka yi subscribing, ka yi sharing, ka yi like, saboda mu amfana gaba ɗaya kuma mu ji ƙarfin yaɗa maka wannan bidiyon yadda ya dace. Idan kana da tambaya, ka yi tambaya akan YouTube ɗin ko a group namu na WhatsApp. Insha Allah abin da muka iya za mu sanar da kai. To, kamar yadda muka faɗa, muna da ire-iren, misali a ce azurfa, zinari, ko da yake za mu ji a gaba, ba sai mun koma ba. Yanzu a nan wajen a me za mu tashi? A wannan zama na uku za mu tashi akan types of electricity. Da Larabci muka ce anwa'ul kaharaba, da Hausa kuma ire-iren wuta. Wato wuta ɗin muna da kashi-kashi na ire-ire. Kamar yadda an san, muna da wuta asali kashi biyu. Number one za a ce ma static electricity, da Larabci alkaharaba as-sakina, da Hausa kuma muka ce wuta mara motsi. Na biyu kuma fa current electricity, da Hausa alkaharaba almutaharrika, da Turanci, da Larabci kai, da Hausa wuta mai motsi. To, me ake nufi da wuta mara motsi da wuta mai motsi? Na farko, static electricity. Static electricity is the result of gathering of electric charges that occurs when two non-metallic objects rub against each other, or it is the result of imbalance between negative and positive charges in object. Me ake nufi da haka? Gashi da Hausa. Ana samun static electricity ne a sanadiyar rashin daidaito tsakanin mai wuta da mara wuta, positive da negative kenan, a jikin wani abu. Wannan a taƙaice, kamar yadda muka faɗa ma, za mu yi ma a direct translation ne. Ana samun shi, misali akwai charge yana taruwa a jikin wani abu. Misali abin ya zama kamar ba ƙarfe ba, abu kamar roba ko katako ko wani abu, ana iya samun taruwan charge a jikinsa ta hanyar lokacin da suke gogayya da juna. Kamar misali a ce hannunka biyu sun guna gogan juna, ko kamar yadda ake bada misali, kana tafiya akan tabarma kafanka empty, ko kana tafiya akan carpet, ko lokacin da zaka saka riga, ko lokacin da ka ɗauki bargo zaka rufu, ko lokacin da ka ɗauki wani abu ka ɗaura a kanka, yana gogayya da gashinka ko jikinka. A sanadiyan wannan gogayyan nan, kamar yadda ka ɗauki ƙarfe ka dinga goga a jikin ƙarfe ɗan uwansa ko jikin dutse, sai ka ga yana tartsatsin wuta. To haka ɗaya daga cikin wannan abubuwan da suke haɗuwa ɗin yana tara wuta a jikinsa, yana tara wuta a jikinsa. Wannan wutan da yake tarawan kuma ba hanyar da zai fita ko ya amfane ka, shi ake kiransa static electricity. To, za mu zo mu ji bayanai da yawa akan su a gaba. Sai muka ce wato shine wutan da baya motsi, ma'ana baya gudana ta yadda za a yi amfani da shi. Misali kamar wutan da yake cikin gajimare a lokacin da ake ruwa, ko kuma wutan da yake fita a cikin riga lokacin da mutum yake saka riga ko tubewa, ma'ana ko tube riga, ko wutan da yake fita a wani lokaci in mutum ya taba jikin wani abu sai ya ji abin ya ja shi. Wannan duka shi ake kira da suna static electricity. A sau da yawa zaka ga ana samu yawa. Ga hoton nan na farko, zaka ga idan aka ɗauki wannan abu ne kamar itace ko a ce wani ƙarfe, in ka ɗauki tsumma kana goga a jikin, ɗaya yana ƙasa ɗaya yana sama, ka duba yadda ake samun charge a jikin wannan abin. Ido baya kallo, amma akwai electron da suke taruwa. Haka a jikin tsumman ma gashi. Wata ran ka je buɗe ƙofa, ka taɓa ƙofa ko kubba, sai ka ji ya jaka rasa cewa kai dai ba wuta ko gidan ba wuta ko an ɗauke wuta, amma kuma marikan ƙofa ya jaka. Me ya faru? To a jikin hannunka ɗin da wannan kofan akwai charge. Aka ce duk lokacin da hannunka ɗin akwai charge, misali a ce negative ko positive, idan ya zo ya samu ɗan uwansa a nan sai ya zuba masa. To wannan zubawan da zai yi ɗin ko daidaito da suke su samu, dama akwai imbalance a tsakaninsu. To a lokacin daidaiton sai ka ji wuta ya ja ka. Ka duba tsakanin yatsan nan da kubban, za ka ji akwai turtsatsin wuta. A lokacin da gajimare yake tafiya, kamar yadda ayan Alkur'ani ma ya nuna mana a Musulunce, gajimare in ya tashi ana tura su, wannan yayi nan, wannan yayi nan, sai ka ga wataran kaɗa ganka gajimare ɗaya yana wucewa gabas, ɗaya yana yamma, ɗaya ta sama, ɗaya ta ƙasa, suna ɗan gogayyan junansu.
To a wannan lokacin da suke gogayyan junansu din, akwai charge da yake taruwa a tsakaninsu. To aka ce yaushe akwai wuta da yawa, voltage ne dubbunai miliyoyi a ciki suke taruwa da current, kamar yadda kake kallo tartsatsin nan na aradu lokacin da duniya ya kara, sai zuba a ƙasa, wataran ya zuba a kan gida, wataran ya zuba a kan itace. To yaushe yake zubawa din? Aka ce lokacin da gajimare ya zo kusa da ƙasa, ko kuma ya fara jin ƙanshin wani abu a kusa da shi, kamar irin dogayen towers nan ko bene ko ɗaki ko wani abu. To idan gajimare ya zo santan wannan abin, aka dace ya ji ƙanshin wannan abin, na ƙasa ma yana da wani cajin sa, shi ma a sama akwai caji, to na sama ɗin sai ya juye wa na ƙasan. To a nan ne ake samun wannan ɗin. Wataran ka ga bishiya ya ƙone, wataran gida ya rushe, wataran irin towers nan sun karye, sun yi wasu abubuwa. Shi yasa ake sa earth a jiki. Akwai abin da ake cewa thunder arrester, wanda idan thunder ɗin ya zo a sama zai arresting nashi, zai diverting nashi, ya mayar da shi sai ya je wani waje. Shi yasa duk wanda suke yin gini na gaske, idan suka yi gini sai an sa thunder arrester din, saboda idan lokacin da gajimare ya zo yake so ya saukar da a charge nasa akan wannan gidan ko akan wannan tower, sai ya yi diverting nashi ya je zube a gefe. Shine amfanin wannan abin da ake sawa mai yatsa uku da ake cewa thunder arrester. To a nan gashi muka ce attacks other object. Ku duba nan wajen, zaka ga kamar abin nan a minus, nan wajen kuma fa plus. To charge ɗin nan imbalance in object nearby, idan ya zo ya samu wani abu a kusa da shi wanda babu charge nasu din ba balance, to sai ya juye masa domin a yi balancing. Ku duba nan wajen, minus the plus, minus the plus. Yanzu an yi mai, an yi balancing, sai ya tsaya. Nan wajen fa violent discharge of electron, wato wani nau'i na kalan wannan abin da kake ganin kalan nan discharge ne na me? Na electron da yake zubawa. Ku duba nan wajen, an zo an samu daidaito, nan fa ba daidaito, to sai ya zuba na kasan, sai a samu balance. Discharge of electrostatic electricity, yadda ake discharge. Menene discharge? Zai juye masa wannan cajin da yake jikinsa. A nan kuma fa charge build up due to rubbing. Duk lokacin da aka zo aka samu abu biyu suna gogayya da juna, kaga sai a samu charge din a tsakaninsu. Ka duba nan wajen, gogayyan da suke din shine suke tara charge din a jikinsu. Nan kuma to wannan mun yi magana akan menene static electricity. To akwai kuma menene current electricity. To wannan shine. What is current electricity? Menene current electricity? Current or dynamic duk sunansa ne. Wataran za a iya ce ma dynamic electricity, wataran kuma za a iya ce ma current electricity. Duk definition ɗaya za ka ba su. Current or dynamic electricity is the flow of electric charge through a conductor. Current electricity ko kuma dynamic electricity shine fitan sinadaran wuta ta cikin conductor. In aka ce conductor kawai shine waya ko ƙarfe wanda zai ɗauki wuta ko yake sadar da wuta, shi ake cewa conductor. Za ka iya cewa a jikin ƙarfe, a jikin waya, a jikin wani abu mai sadar da wuta. To duk lokacin da current ɗin da muka faɗa na sama suke yawo, suke fita a jikin wani waya su je su yi wani aiki na musamman, kawai shi ake cewa current electricity. Amma shi wutan da muka faɗa static ba a iya amfani da shi. Yanzu a jikin gajimare akwai miliyoyin voltage na wuta. Idan aka yi aradu, ai kana gani har wani tartsatsi mutum zai dinga gani, ka ji ƙara na spark, ka ji ya ɗauke maka ido. Wannan duka wutan lantarki ne a ciki, amma ta ya za ka amfana da wannan wutan? Ba zai yi ba, saboda ba da tsari suke zuwa ba. Cikin second ɗin ido, kafin ka ƙifta idonka, ya zo ya juya wani waje kuma ya riga ya ɗauke. To waye zai iya tare wannan wutan, ya sarrafa shi, ya sa masa voltage, ya tura shi ya amfana da shi? Ba zai yi ba. Saboda haka ba amfana da shi, amma kuma wuta ne, ana kiransa static electricity. Wato shine wuta mai motsi. Current electricity shine wuta mai motsi wanda muke iya amfani da shi ta wajen kunna kayan wuta na gida, kamar wutan NEPA ko wutan generator ko wutan solar da sauransu. Wannan duk suna ɓangaren current electricity. Wutan da generator yake cirewa, wutan da yake jikin batir, za ku ga batir 9 volt, akwai batir, wayannan duk nau'i ne na batir. Flow of charge, ka duba yadda charge din suke fita, su nan, su nan, su zagaya zo su shiga nan, su nan, su zagaya zo su shiga nan. To.
Wannan duk wutan da muke samu a jikin wayannan abubuwan da jikin solar da sauransu, da shi ake cewa current electricity, wutan da ana iya amfana da shi. Sai muka ce sannan shi ma current electricity din ya kasu kashi biyu kamar haka. Shi ma an sake kasa shi kashi biyu: akwai AC current, akwai kuma DC current. AC current shine tayyarun mutaraddid da Larabci, tayyarun mutaraddid da Hausa shine muka ce wutan NEPA. Duk da NEPA din sunan kamfani ne, National Electric Power Authority, yanzu an canza ya zama menene? Ya zama wani abin nan dai a menene, Yola. To duk da dai yanzu mutum kace mar wutan NEPA zai fi ganewa, shi yasa muka sa wutan NEPA. Sannan muna da DC current, shine tayyarun mustamir, ko kuma a wani faɗan sai a ce tayyarun sabit. Nan kuma sai a ce a maimakon mutaraddid din sai a ce mutanawib, duk sunansu ne, wato wutan batir. Ba muna nufin wutan batir kaɗai ba, dukkan wani wuta da baya jan mutum, abu mai voltage kaɗan, yawanci baya wuce voltage 40 da wani abu, 60 da wani abu, 70 voltage dai, wanda baya jan mutum, wanda muke samu a jikin batir da sauransu, shi yasa muka ce wutan batir. To wayannan types na wuta guda biyu, current din sun kasu kashi biyu: akwai DC, akwai AC. Aina ake samun DC? Nan ku duba, generator ne, amma na me? Tayyarun mustamir DC. D din ma'anansa direct, C din ma'anansa current, ma'ana direct current, wato wuta ne wanda yake tafiya a take. Direct current, direct current, wutan da yake tafiya a take. Akwai kuma alternative current, wutan da yake tafiya ya yi sama ya yi ƙasa a jujjuye. To akwai generator da ake samun AC, akwai generator da ake samun DC. Na nan na DC ne, kullum zaka ga negative a nan, positive a nan. Amma AC fa, wataran zai zama positive a nan, negative a nan, negative a nan, positive a nan, yana caccanzuwa, shi yasa ake cewa alternative current. Nan kuma tambari ne, wato positive terminal, negative terminal. Nan tambarin batir ne, ga plus ga minus, positive ga kuma negative. Nan fa single cell, wannan tambari ne wanda ana karanta shi a EE ko a makaranta inda kake so ka karanta ilimin wannan. Akwai a graphics, za a koya maka ka riƙe irin wannan tambari. Daga ka kalli haka ka san single cell, batir ne mai cell ɗaya. Nan fa multiple cell, ko kuma a ce double cell, batir mai cell biyu. Nan fa DC voltage source, idan ka kalli B an zagaya shi an yi haka, kawai an san abin ya DC ne. AC current koyaushe ga tambarinsa, wani abu kamar zigzag haka, AC voltage source. Wannan ma gashi tambarinsa ne. A ƙasa muka sake nuna maka, duk lokacin da ka ga wannan tambarin ana nuna maka wutan NEPA ne, wutan AC mai zigzag ya sama ya ƙasa. Shi bai da plus da minus saboda yana canzuwa. Wataran nan ya zama plus, nan minus, wani lokaci nan minus, nan plus, yana caccanzuwa. In yi sama ya ƙasa, in yi sama ya ƙasa. Amma direct current DC fa, ka duba koyaushe na sama ɗin nan direct ya tafi plus, na ƙasa kuma direct ya tafi minus, 0 volt. Nan kuma shine volt mai wannan. Amma wannan fa, nan zai iya zama plus din sai ya zama 10, sai ƙara zuwa minus 10, plus 10, ko kuma 11 ko 100, ko ma me, yana sama yana ƙasa. Nan ma kamar yadda kake gani, wutan da ake kiransa, muna da zabzabat na wuta din, wato frequency din kala daban-daban, wanda za mu zo mu kalle sa a ƙasa. Wannan ba pure sines ba ne, ba pure wave ba ne, wanda ya yi a square. Nan kuma DC, shi bai da su pure da su square, shi kawai wannan nashi iri ɗaya ne. Nan fa za ka ga sine wave, irin wutan da ake so na NEPA na gaske kenan, wutan gaske ana kiransa sine wave, almaujatul jaybiya, shine wanda yake tafiya da irin wannan tsarin. Sannan muna da menene? Triangular wave. Triangular wave, almaujatul musallasiyya, a tsarin triangle yake tafiya, bai da ƙarfi kamar na wannan. Wutan da yake fita a jikin manya-manyan janareto da manya-manyan inverter su ne irin wannan da wutan NEPA. Irin ƙananan inverter wanda ba su da ƙarfi, ba sa iya ɗaukan abubuwa masu nauyi, to za ka ga wutansu irin wannan ne ko kuma irin wannan. Yawanci wanda muke amfani da shi na gida masu ƙananan sauƙi, wanda in ka sa wasu abubuwa ba sa iya ɗauka, asalin su square wave ne, almaujatul murabba'iyya ko murabba. Za ka kalle sa yana tafiya ne square, to bai da ƙarfi kamar wannan. Wannan zai iya ɗaukan komai ko a inverter ne. Wannan kuma fa zai ɗauki wani abu, ba zai ɗauki wani abu ba. Wannan kuma ya fi ma wannan ɗin muni, triangular wave ɗin gwara ma wannan. Sannan kuma akwai sawtooth wave, Maujatu sinnil minshar shi ma gwara wancan ɗin wanda yake tafiya haka. To wannan shine mauja mai ƙarfi, sine wave. Sai wannan, sai wannan, sai wannan. Wato duk za mu zo mu kalle sa practically insha Allah. Za mu zo mu kunna oscilloscope mu sa mai karatu ya kalle sa a ganin ido. Shi yasa nake so karatun ya zama ɓangare biyu, akwai theory, akwai practical. Abu na gaba, AC waveform characteristic. To wayannan abubuwan da muka nuna ma na sama ana su form, yanayin wuta din, shakal din wutan, yanayin jikin. To akwai characteristic, ko a makaranta za a ce ka faɗi characteristics na wutan NEPA, ma'ana halayyansa da ɗabi'ansa. Wani irin ɗabi'u ne in ka gani za ka san cewa ba mai yin irin wannan ɗabi'an sai wutan AC? Wani irin ɗabi'a ne in ka kalla ka san ba mai ɗabi'an nan sai wutan DC? To wayannan abu ne mai muhimmanci sosai, so dai akwai calculation a ciki. To ni kuma a wajen calculation sai a hankali, ba ni da ƙarfi a calculation, amma akwai abubuwa ƙanana wanda ba da matsala da su, gwargwadon abin da dai za ka iya fahimta insha Allah zan fahimtar da kai. Idan ya zama calculation manya-manya, to sai wanda Allah ya sauke masa lissafi ko kuma wanda ya kware a maths. To mu maths namu bai wuce na cin tuwo ba, bai wuce maths firamare ba, amma hakan ba zai hana insha Allah mu sa maka wasu abubuwa a kanka ba. Idan muka zo zama na gaba insha Allah za mu ɗauki wannan characteristic ɗin da ci akwai abubuwa guda huɗu masu muhimmanci wanda mutum ya kamata ya sani, ya san lissafin su, ya riƙe matuƙar yana mu'amala da wutan AC. Za mu tsaya nan. Mai karatu, kar ka manta, idan baka yi subscribing ba, baka yi musharaka ba, ka je kan YouTube Shaukat Computer, ka je ka yi musharaka a wannan makarantar, ka yi mana like idan ya burge ka, ka yi sharing wasu masu samu, domin wannan makarantar tamu na kan YouTube ta haɓaka, mu ji daɗin kawo maka irin wayannan abubuwan, saboda baka san wahalan da aka sha aka kawo maka wayannan pages da kake gani a gaban ka ba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum, sai mun haɗu a zama.